Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Matasa at 360. Har kullum sunana Abdulhamid Suleiman tare da abokiyar aiki na
Hafsat Usman. Ya kai shiru kuma.
To ai na ga ke kin fi ni buɗe magana ne akan
To masu kallon mu, a kullum shirin matasa yana mai da hankali wajen tabbatar da mun inganta rayuwar matasa ta hanyar ba su shawarwari da kuma kawo matsaloli da kuma ƙarin haske akan dai matsalolin da ya shafi matasa da halayyarsu ko kuma zamantakewarsu na yau da kullum.
Kullum. Kamar kullum kun san shirin namu yana da sashe-sashe wani mai ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Da kuma faɗakarwa. Na'am, kama daga dandalin matasa,
Dandalin nishaɗi da kuma ra'ayoyinmu.
kundin rayuwar matasa da kuma. To masu kallon, ku kasance tare da mu yayin da za mu kawo muku dandalin matasa na wannan mako. To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako, inda a yau nake farin cikin sada ku da matasa masu fasaha, musamman ma a fannin shirye-shirye na rediyo, inda suke yin samun tasiri a rayuwar matasa, musamman ma ƙarƙashin inuwar Farar Tattabara, inda a yau za mu ji me suke tafa da shi kuma ta ya suke ganin za su kai ga cimma burinsu akan wannan manufar da suka ɗauka. To assalamu alaikum, ina tare da Alƙawaz da kuma Halima. A yau gaskiya ina farin cikin samun ku a dandalin matasa.
To, wa alaikum salam, ma muna farin cikin kasancewa a wannan dandalin.
Mun gode.
Masha Allah. Kasancewar rediyo na taka muhimmin rawa ga kuma shiri da kuka fito da shi na Ina Mafita. Na'am. Alƙawaz, za mu so ka ƙara mana haske da kuma inda kuka dosa da wannan manufa ta.
A wannan shiri ne Ina Mafita, gaskiya shiri ne wanda muka tsara shi musamman domin matasa. Duk da dai cewan iyaye, ƙanne da sauransu ma na iya saurara, amma dai inda muka dosa akan wannan shirin shine akan matasa.
Matasa.
Kin tambaye ni ina muka dosa a wannan shirin, zan iya ce miki neman hanyar mafita.
Na'am.
A gaba ɗayanmu mu masu shiryawa, masu gabatarwa da kuma masu saurara, musamman su matasan, dukkanmu za mu taru ne gaba ɗaya mu ɓullo da matsaloli irin na matasa da ake fama da shi yau da gobe. A kuma cikin wannan shirin muna sa ran samun mafita ta ɗiban shawarwari da kuma tattaunawa tsakanin juna da kuma jin abubuwan da suke shafan mu matasan da kanmu, don matasan da kansu, yauwa, da kansu.
Na. Daga bakin matasan. Na'am. To Halima, akwai matsaloli da dama da suka shafi musamman ma matasa. Wani ɓangare kuka fi ba mu ƙarfi, kuma a'a gaba ɗaya jimlace za ku yi ku taɓa kowane fanni?
Eh, wato tun farko kafin mu fara tsara shirye-shiryen sai da muka je muka tattara bayanai akan matsaloli da yake damun matasan arewacin Najeriya. To a ciki ne muka zaƙulo manyan matsaloli da ya fi damun matasa. To da yake dama ana yin shirye-shirye kwatankwacin wannan a gidajen rediyo. To ana yi kuma kaman ba a samun tasiri.
Na'am.
To amma mu da yake mun fara sanin matsalolin abin shine yanzu muke ƙoƙarin mu ga an samu mafita, saboda da yawa cikin matasa gani suke yi su kama an manta su, kuma kama ana amfani da su ne saboda ba su da abin yi ko kuma ba su da aikin yi, har ta kai ga wasu gani ma suke yi su ba su ma da wata makoma ko kuma ba su da mahanga a rayuwarsu.
Ƙwarai da gaske.
To da yake da muka tattara bayanan muka samu waɗannan abubuwan, to sai muka yi la'akari a ciki za mu riƙa zaƙulo manyan abubuwan da ya fi damun matasa.
Menene maudu'in mu a yau?
Maudu'in mu a yau shine tsageranci. Menene tsageranci? Waye tsagera? Ya aka yi wannan kalma ta yaɗu, ko kuma in ce ya ake wannan aiki na tsageranci yake yaɗuwa a cikin al'umma?
To wannan haka ne, da farko duk da dai ni akwai sashe na musamman da za a tattauna akan tsagera, ya kamata ma masu sauraro su san menene shi tsageren.
Kamar yadda dai aka sani, ba mu za mu faɗi waye tsagera ba, akwai baƙi da muke gayyatowa cikin wannan shiri wanda muke tattaunawa tare da su a tsage komai a kuma samar da mafita kamar yadda taken shirin yake.
To manufar kowane shiri ya kai ga waɗanda aka shirya domin su, ƙwarai da gaske, don ganin an kai ga cimma burin da aka sa a gaba.
Aka shirya domin su ƙwarai. Cimma buri, haka yake.
Rediyo mun sani a yanzu ba mafi akasari manya ko kuma in ce waɗanda suka ɗan kai matsayi na ko kuma in ce na shekaru da suka ɗan ɗara da dama su suka fi ta'ammali da rediyo.
Da rediyo, eh.
Matasa sun fi ta'ammali da a ce yanar gizo da kuma irin wayoyi na hannu na na'am. To ta ya kuke ganin shirye-shiryen da kuke shirya, tunda a kafa ta rediyo kuke ɗora ta, ta ya kuke ganin zai kai ga matasan kuma har ya yi tasiri a kansu?
Eh, gaskiya tambaya ce mai kyau sosai. Kamar yadda Halima ta faɗa, sai da muka zaga. Mun je mun ɗibi bayanai iri daban-daban, mun kuma ji daga matasan daga jihohi iri daban-daban na arewacin Najeriya. Mun ji cewan duk da dai cewan suna amfani da Wannan kafofi na wannan watsa labarai na sauran abun nan na yanar gizo, amma da yawansu kuma sun ce suna sauraron rediyo.
Mm.
Bayan haka kuma wayoyi da suke hannayensu yawanci suna kuma kunna rediyon nan da wannan wayar suna ji.
Na'am.
Sai kuma abu na gaba shine za ki ga idan yau wannan ya ji zai gaya ma wannan ya ce a'a ai na ji kaza, na ji abu kaza da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Baya ga kuma abin da Alkawas ya faɗa, da yake an san da yawa cikin matasa yanzu sun fi tasiri wajen danne-dannen waya da kuma shafukan sada zumunta.
Na'am. Mm.
To farkon abin da muka yi tunani mu ma, sai da muka ɗauko kafofin sada zumunta kamar su Facebook da su Twitter da Instagram, inda muke yaɗa labaran ko kuma muke ba da kanun abubuwan da muke gabatarwa a ciki. Sannan kuma to kuma sai mu ce musu ga lokaci kaza kuma ga gidan rediyo kaza da za ku saurari wannan shirin, amma kuma ta kafofin sada zumuntan muke sanar da su haka.
Wato an ba su sharhi kamar daga farko ke. Sanar da su. Wato an sanar da su kamun kuma a ba su hanyar yadda za su bi, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to haka ne.
Ƙwarai kuwa.
To zan so in tambaya me kake ganin zai ba ko kuma zai jawo hankalin matasa ko kuma abin da ya bambanta a shirin Ina Mafita da kuma sauran shirye-shiryen matasa.
Wato shi wannan shiri da kike gani ba mu fara yin shi kai tsaye haka kawai ba. An yi bincike iri daban-daban. Kuma bayan mun yi shirin ma sai mun kira mutanen gari sun zo sun zauna sun saurara kafin ma mu watsa gidajen rediyo mu ji tasu inda akwai gyare-gyare mu gyara da sauransu. Kuma baya ga haka muna ƙara yin wasu tarurrukan ma saboda ƙara jaddada yadda muka binciken da muka samo abubuwa irin wannan, saboda su waɗannan mutanen da muke magana da su masu unguwanni ne, 'yan kasuwa ne da dai sauransu, su je su samu matasan da kansu za su ƙara musu bayani da kuma irin amfanin da wannan shirin ya ƙunsa.
Na.
To kin ga irin wannan abubuwan shine ya ɗan fita daban. Kuma yadda muke ɗaukan gabatarwan ba mu yi shi kamar yadda zai idan mutum ya zo ya zauna yana saurara ya ɗan ji kamar baya son jin abun nan ba.
Kamar a takure ake.
Yauwa tafiya ake yi da matasan, ana tafiya da su ne tare, za ka ji kamar kai ma kana zaune ne a wajen a lokacin da ake yin wannan shirin.
Mm. Mm. Mm.
Na san Halima tana da wani ƙari.
Eh to haka ne, kuma musamman ma abin da ake so a duba shine wato su matasan ma da kansu ba a bar su a baya ba, saboda idan muka yi shirin muna sake bibiya, kuma muna da lambar karta kwana da muka bari musamman ma inda muke kira akan matasan su ma su riƙa shigowa cikin shirin.
Na'am, a ga ko kwalliya ta ko a ce ya ake ta sabulu kwalliya ta biya
Yawwa, to
Ta biya
kuɗin sabulu,
kwalliya ta biya kuɗin sabulu,
kuɗin sabulu.
ƙwarai da gaske.
to wannan haka ne.
A to Halima, kasancewar akwai matasa daban-daban a yankuna daban-daban na Arewa, ta ya kuke ganin idan kuka yi shiri akan matashin Kano zai taɓa rayuwar matashin da ke Katsina a ko kuma Zamfara?
To dama tun farko na gaya miki akan cewa matasan arewacin Najeriya ne, ba mu zaɓi kowace jiha mun ce ga jiha kaza ga jiha kaza ba.
Mm.
Kuma da muka yi bincike ba a Kano kaɗai ko kuma a Benue ko Niger aka je aka yi bincike ba.
Mm. Na'am.
Gaskiya ne.
To duk jihohin arewacin Najeriya mun je mun yi bincike, duk da a ce matsala in akwai a Kano to akwai kwatankwacin irin shi a Borno. Duk da dai ba iri ɗaya ba ne, to amma akwai matsalolin.
Ƙwarai da gaske.
To mun hangi waɗannan iri-iren abubuwa akan in har an ga kamar jiha kaza da jiha kaza matsalarsu ta zo ɗaya, to sai a haɗa, sai a san yadda za a yi a gabatar da shirye-shirye a kai.
Mm.
To amma duk da haka ba za a ce matsalolin iri ɗaya ba ne a kowace jiha. To amma duk da haka mun san yadda muke a matsayinmu na ma'aikatan gidan rediyo, to mun san yadda muke mu gyara abun wanda shi ma na Borno zai ji kamar shi ma dai da shi
Ƙwararru a wannan fanni. Mm. Da shi ake, ƙwarai da
Da shi
ake, na Kano
gaske.
ake.
ma da shi ake yi.
Ƙwarai da gaske. Sai kuma daga ƙarshe, ta ya kuke ganin za ku jawo hankalin matasa ta hanyar ba su shawarwari da kuma ganin mun kai ga cimma a nasarar da muka sa a gaba, don gaba ɗaya ana yi ne don inganta rayuwar matasa?
Eh, kamar da kuka sani yawanci kamar da Halima ta faɗa muna da lambar karta kwana. A cikin wannan lambar idan mutum ya kira zai ji tambayoyi iri daban-daban da kuma irin amsoshin da zai bayar. A nan za a ji matsalarsa kuma za a fahimci yadda matsalar take da kuma irin shawarar da za a ba shi.
Na'am.
A cikin kuma shirin namu muna da wani ɓangare da muke kira Antitima, wanda kusan idan aka tattara abubuwa da dama da ya shafi abubuwan da muka yi magana a kai, maudu'in da muka yi magana a kai, za ta kawo nata irin shawarar ita ma ta bayar wanda ingantacce ne sosai.
Mm. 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 Mm.
To haka kuma su kansu mutane da suke sauraron rediyon Idan suka ji, na tabbata suna za su zauna su tattauna abubuwa da ya shafi irin wannan.
Mm. Kamar an kawo matsala kenan kuma ga maganin matsala.
Ga maganin matsala, don ba za a bar abin haka kawai ba.
Na'am. Ka san ba kasafai aka fi samun shirye-shiryen da za su kawo matsala su kuma ba da maganin ba. Mun fi tattauna akan matsaloli matsaloli ƙwarai da gaske.
Yauwa. To haka ne. To kuma duk wani jiha da muka je sai da muka bar ƙungiya na masu sauraron rediyo, wanda idan sun saurari wannan shirin za su zauna su tattauna akan shirin kuma su tattauna abubuwan da ya shafi matsalolin wannan shirin. Yawanci wannan ƙungiyar kuma za ki ga ya shafi wannan yankin ne. Saboda haka kin ga kenan za su iya yin wani abu. Idan matsala ne sun gani kuma ya shafi yankin su, za su iya yin wani abu a kai.
Wato an dama da kowa kenan.
Da kowa da kowa.
To daga ƙarshe za mu so ku sanar da matasa, na san da yawa za su so su san to ina wannan shirin yake ko kuma ta yaya za mu samu jin wannan shirin, ta yaya za a sami ko kuma a wani gidan rediyo ne kuma a wani lokaci za su.
To wannan haka yake, tunda an ce wannan farar tattabara ga 'yan arewacin, wato musamman ma matasan arewacin Najeriya ake yi.
Na'am. Arewa.
To kuma yadda aka tsara shirin ba a jiha ɗaya ake yi ba. To kowace jiha, muna da jihohi 19 har tare da babban birnin tarayya Abuja, 20 kenan.
Na'am.
To a ciki ne muka ɗauko gidajen rediyo ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya duk dai a cikin waɗannan jihohin ana da gidan rediyo ɗaya. To kuma yanzu kamar misali in mutum yana son ya saurara Ina Mafita, shirin Ilimi Abin Nema, Ina Mafita da kuma Labarin
Labarin.
Labarin Aisha.
Aisha muke tafi da su. To kowane ranar Juma'a masu sauraro su riƙa sauraron Ilimi Abin Nema wanda zai zuwa musu kai tsaye a jihohinsu a gidajen rediyo da yake jihar su.
Na'am.
Sai kuma Labarin Aisha shine wanda zai zuwa musu a ranar Asabar.
Asabar.
Sai kuma ranar Lahadi Ina Mafita, wanda shine musamman wanda ake gabatarwa domin matasa.
Matasa. To Alƙawa, daga ƙarshe me kake da shi ga matasa da kuma masu kallon mu gaba ki ɗaya?
Abin da zan ce wa matasa shine yadda muka tashi tsaye, muka jajirce, muka shiga cikin mutane, su matasan muka lalubo wayannan matsalolin da za mu zo muna rabawa. To ina kiransu da babban murya da su zo mu yi tafiyar nan tare, mu saurari wannan shirin saboda mu gudu tare mu kuma tsira tare. Don wannan shirin musamman aka yi domin a samu mafitan.
Ƙwarai.
Ba wai an yi ne kawai don ka zo ka zauna ka saurari gidan rediyo kawai ka je ka koma ka abin nan ba ka gama. A'a, a yi wani abu a kai. Idan har aka tashi tsaye kuma duk wasu abubuwa da ya shafi na fitina ta da hankali, ina kiran matasa da Allah da Annabi mu guji wayannan abubuwan don ba su da amfani.
Ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawar da kuka bayar, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa don ganin kun ci gaba da aikatar da abin da kuke.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Kuma mun gode ƙwarai da aka ba mu wannan dama.
Mu ne da godiya.
Madalla.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar ta kasance da matasa masu shirye-shirye masu fasaha zance da dai sauransu game da irin gudunmawar da suke bayar wajen ganin mun tabbatar da ingancin rayuwar matasa. To matasa, kun faji an ba ku dama da ku faɗi matsalolinku a kuma taimaka muku da shawarwari, inda za ku ci gaba da kasancewa da tashoshin Farar Tattabara da ma kuma Arewa 24.
Gaskiya ba zan iya cewa abu ne ya sa mun ra'ayin waƙa ba, sai dai in ce da ra'ayin waƙa na taso.
Na'am, na'am.
Saboda tun ina yaro nake da ra'ayin waƙa. Wani lokacin.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan an ilmantu kuma an faɗakantu da jawaban da aka ji daga bakin matasa da muka yi hira da su a dandalin matasa na wannan mako, sai kuma inda Esal zai ɗora da
Yauwa, dandalin nishaɗi, inda za ku ga yadda muke hira da mawaƙa matasa masu hazaƙa a fannin waƙa da kuma kiɗaɗuwa da wasu abubuwa makamancin haka.
Kiɗaɗuwa.
Eh, kiɗa mana.
Habadi.
Yi mana.
To masu kallon ku kasance tare da mu.
Sai dai yaƙi kos bani da tamkarki. Kin haifi ɗa mai sanki mai share duk kuka naki. Kan sanki sai dai yaƙi kos ni bani da tamkarki. Orisha biya osi. Iyani wura iyani gomi.
Masu kallon barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sashen namu na dandalin nishaɗi. Har kullum mukan kawo muku mawaƙa da kuma makaɗa na fanni daban-daban, wato ko na waƙoƙin Hausa ko kuma na Hausa hip hop. A yau muna tare da baƙonmu, ɗan hip hop ne amma kuma mai yin waƙoƙi na yabo. Yanzu zan sada ku da baƙon namu na wannan makon, ku gan shi kuma ku ji takaitaccen tarihinsa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya lau.
To, barka da zuwa wannan sashen namu dandalin nishaɗi.
Barkan ka dai.
Yauwa, har kullum a bisa al'adar waƙa shirin namu, mukan so mutum ya gabatar da kansa.
Gaskiya. Da kansa.
Bayan ya gabatar da kansa, zai ba mu ɗan takaitaccen tarihinsa kaɗan.
A taƙaice.
Yauwa, sai ka gaya wa masu kallon mu.
To, salamu alaikum masu sauraro. Ni asalin sunana Ridwan Tajuddin Mustapha, wanda aka fi sani da Son of Taj. Ridwan Tajuddin Mustapha an haife shi ne a garin unguwar Gandun Albasa, Municipal Local Government, garin Kano.
Masha Allah.
Ridwan ya taso a garin Kano, ya karatu a garin Kano, yake sana'a a garin Kano, kuma yake harkar waƙa. In fact, a garin Kano Ridwan gaba ɗaya rayuwarsa, sai dai ɗan lalle garuruwa dai ya je ya dawo.
To, masha Allah.
Ka yi takaitaccen tarihi na.
To, da kyau. Na san akwai abubuwa da yawa da ake fuskanta a cikin waƙa.
Gaskiya ne.
Fara daga nasarori, fara daga kana kuma ya zan ce maka ƙalubale da abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
To, kafin nan zan so ka gaya mana wai me ya sa maka ra'ayin waƙa?
To, gaskiya ba zan iya cewa abu ne ya sa mun ra'ayin waƙa ba, sai dai in ce da ra'ayin waƙa na taso.
Na'am.
Saboda tun ina yaro nake da ra'ayin waƙa. Wani lokacin tun ina yaro in ɗan ɗau takarda in rubuta, in yi amshi, in yi baiti, in yaga, haka haka haka. Har sai da kai sai ina ce okay, ɗan fara discovering, ɗan displaying talent ina mana, in bayyana wa duniya abin da nake da shi.
Gaskiya ne.
A haka a haka na zo tun ina yi, in rera, in yi, in yaga, in yi ban kai studio ban yi a waya. Zan yi a kan kaina, in yi kiɗan ina yi.
Eh,
A haka a haka har muka je in fara zuwa studio bai ba, a haka a haka dai har Allah ya kawo mu muka zo muka fara fitarwa, har muka fara yin videos.
Ya yi kyau. To, na san dai ba zan dai yanzu dai ba zan tambaye ka waƙoƙinka nawa ba. Dan na san ƙilan akwai waƙoƙi da yawa, ban san iya adadin su ba, ko ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne.
To, za ka iya gaya mana wace waƙa ce a ranka kake ji kamar ita ce ka fi so, kuma wacce ce kai kuma bakan damiyarka a cikin waƙoƙinka?
To, Allah sarki, waƙar da na fi so nake ji a raina ita ce waƙar da na fara yi wa bidiyo, wato Mommy na kenan.
Na'am. Eh.
Abin da ya sa nake son waƙan nan, as in ka san mahaifiyata ta yi mana ƙoƙari a rayuwarmu gaba ɗayan gidanmu, saboda Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa ina jin 24, 3 years ago.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Okay.
Tun ina yaro ɗan shekara 2.
Allah sarki, Allah sarki.
To shi yasa na ga to da zan fara waƙa, zan fara saka wacce ta brought me up, ta yi waye.
Mm.
To shine na fara da Mommy na, na yi audio ta, alhamdulillah waƙar na zo kuma na yi bidiyon ta.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Allah sarki.
You're my one in billion, kin san ba zancen million. Tamkar ke a trillion, babu har birnin silion. You're my one in billion, kin san ba zancen million. Tamkar ke a trillion, babu har birnin silion. You don't have to cry, 'cause I will always try to make your day to bright. Kan san ki na kwalla. You don't have to cry, 'cause I will always try to make your day to bright. I can san ki na kwalla. Kin haifi ɗa mai sanki, mai share duk kuka naki. Kan sanki sai dai yaƙi, 'cause bani da tamkar ki.
To, a cikin kuma hidindimu irin na waƙoƙi, na san na waƙa kai, na san an shiga cikin matsaloli da yawa.
Gaskiya ne.
To, waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta a cikin waƙan nan taka da kake yi?
To, ƙalubalen da na fuskanta na farko dai akwai financial support.
Eh.
Ma'ana in ce kuɗi kenan ko? Ka san komai za ka yi sai da su.
Na'am, eh. Gaskiya ne.
Ka gani ɗalibi ne.
Mhm.
Na farko gashi ina karatu, gashi ina waƙa, gashi kuma ina neman kuɗi.
Mm. Gaskiya ne.
To I found it so difficult, ka gane yanda za ka ɗan samu kai manipulating abun haka kai gaci.
Mm. Eh.
To a haka a haka wannan dai situation ɗin, ka gane, at that stage sai na find it so difficult in samu in yi going through.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Mm.
Amma da yake ka san duk abin da ka sa Allah kuma ka riƙe Allah kuma kake addu'a, za ka komai ya zo ma da sauƙi.
Gaskiya ne. To, masha Allah.
Sai Allah ya shiga lamarin a haka a haka har muka zo kuma muka ɗan fara samun kuɗi, muna kaiwa studio mai recording da waye da waye.
Mm.
Sannan ƙalubale na biyu kuma, ka san harkar waƙa yanda dai kullum dai generally dai mawaƙa a nan mu sashin mu na arewacin Najeriya muna fuskantar sa.
Na'am. Eh. Mm.
Me matsala ita ce in ka fara waƙa wani kawai wani ya ma kallon ɗan iska, wani ya ma kallon taɓaɓɓe, wani ya ma kallon mara aikin yi.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Bai san kuma waƙa aba ce wacce baiwa ce, baiwa ce wacce ba kowa ne yake yi ba sai mai ilimi.
Gaskiya ne. Haƙiƙa. Ba kowa yake da ita ba.
To ka san to wayannan su ne ƙalubalen da muke fuskanta dai for now dai.
Gaskiya ne wallahi. Okay. To, a cikin waɗannan abubuwan na san ba za a rasa nasarori ba.
Eh, Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To waɗanne nasarori ka samu akan wannan harka taka ta waƙa?
Eh to, nasarorin da muka samu gaskiya suna da yawa.
Mm.
Na farko zan iya cewa Alhamdulillah, kai displaying talent ɗinka ma mutane su san ga abin da kake yi, su san ƙadamin da kake shi ma nasara ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan na biyu, Alhamdulillah yanzu mun samu awareness. Duniya za a ganka an san ga sana'arka, za a ga videos ɗinka, za a ga audios ɗinka. Wani lokacin ma a dinga kiran ka za muyi biki, da Allah za ka iya zuwa show waye waye irin abubuwa.
Na'am. Allah sarki, Allah sarki, eh.
Amma mu da yake ka san Islamic song ne, ba kowane show muke zuwa ba, ba kowane guri muke zuwa ba.
Eh. Yauwa.
So sai mun ɗan tantance.
To ga wata tambaya zan maka. Kai yanzu na ga waƙoƙi ana yi iri-iri.
Okay. Eh.
Kai me ya ja ra'ayinka ka ce kai kawai Islamic songs za ka ke yi?
To gaskiya
Waƙoƙin Islam, waƙoƙin musulunci za ka ke yi?
zan iya cewa ka taɓo min inda ke mun ƙaiƙayi.
Eh. Mhm.
Ka ga yawanci ina da abokai da suke waƙoƙi da yawa, da wayanda na sani da manya da ƙanana.
Na'am. Eh.
Kowa yanzu zai waƙa sai in ji hip hop. Kowa zai waƙa hip hop.
Mm.
Wannan zai ce zai zama Jarul, wannan kowa dai ka gane zai ɗauko wannan.
Eh, da eh, na'am, eh.
Ni kuma da na tsaya inda Allah ya taimake ni sai na ga ai muna lacking masu waƙoƙin musulunci.
Mm.
As in da turanci in a modern way ka gane.
Eh. Eh.
Har in ka duba ƙasashen Laraba, ƙasashen Turawa za ka ga akwai irin su Maher Zain, Mustapha Siseli, ga su nan dai wanda dai suke wa addini hidima, su Sami Yusuf.
Eh. Eh. Na'am.
To mu muka ga ai muna lacking wannan, sai nace to shikenan.
Mm. Gaskiya ne.
Tunda ina da talent ɗin nan, to zan ɗauke shi in bi ta doron shari'a.
Na'am.
To shine na fara waƙa, shine na fara Islamic song.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ma Islamic artist ne ni.
To.
Za ka ga mu ba kowane show muke zuwa ba, ba kowace waƙa muke yi ba.
Eh.
Waƙan ma in muka yi sai mun kai malamai sun ji, sun tantance nan gyara nan yayi sannan muke fitarwa.
Sun ji. Na'am, eh.
So it takes a long process ka zama Islamic kuma mun kaga ba mu da support.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Haka kamar normal ɗan hip hop za ka ga idan mutum yana hip hop in ya je show ɗaya, biyu, uku, huɗu za ka ga an san shi.
Gaskiya ne.
To mu ba kowane show muke zuwa ba. Za ka ga sai dai za a ɗan yi taro na manya a ɗan kira ka ka ɗan yi performance ko za a ɗan yi ɗan biki dai wanda dai it has to be decent saboda ba ka taɓa haɗa abin da zai zo ya kawo issue ko ya a samu matsala da zai tackling shari'a ka ba.
Allah sarki. Eh. Eh. Matsala gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma kaga shi addinin nan tafarkinsa muke bi.
Gaskiya ne.
To muna ɗan samun wannan, to ka ji dalilin da ya sa nake Islamic songs.
Allah sarki. To Allah Ubangiji ya taimaka. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin.
I remember the time na san kin sha wuya. Kan rainona, umma, I know it is Allah. Wallahi umma ke ce ma'ul ainaina. How will I now forget the love you shown to me? You're my one in billion, kin san ba zancen million. Tamkar ki a trillion, babu har birnin Silion. You're my one in billion, umma ba zancen million. Tamkar ki a trillion, babu har birnin Silion. You're my only love, the more my can.
Amin, amin.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi wa matasa 'yan uwanka ganin cewa ka san dai yanayin gari yanzu mutum ya tashi tsaye ya yi jajirce a wurin neman kansa, neman na kansa, eh.
To gaskiya ne. You have to hustle. Gaskiya ne. Eh to abin kiran da zan iya yi wa matasa shine gaskiya yanzu yanda ƙasar nan muke ciki, gaskiya dole mutum ya tashi tsaye.
Na'am. Gaskiya ne.
Bacci ba na namiji ba ne. In short, dole yanzu sana'a ɗaya ma ba ta riƙe mutum a yanda muke ciki.
Eh, gaskiya ne, wallahi haka ne. Mm. Mm.
To sai ga matasan yanzu ma sana'a ɗayan ma sai ga mutum baya son yi. Yanzu dole ka haɗa da karatun nan na zamani, daman na addini daman shi dole ne.
Yauwa. Eh.
Na zamanin nan ma haka.
Mm.
Sannan dole ka haɗa da neman kuɗi. A haka kamar mu muna karatun, muna neman kuɗin kuma gashi muna waƙa.
Mhm. Mm. Haƙiƙa.
To haka akwai irin mu da yawa. To shine nake kwaɗaitar da mutane ba wani abu ba ne wallahi kawai in ka sa zuciya sai ga Allah ya dafa ma.
Gaskiya ne. Eh, a zuciya abin yake dama. Mm.
Allah ya ce tashi in taimake ka. In dai ka nema za ka samu kuma Allah ya ce mai nema na tattare da samu.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wannan haka yake. To shine in waƙan ma kake so ka yi, ka yi waƙar da za ka gani kai kanka za ka iya kaiwa gida a sa ka ji.
Gaskiya ne. Haƙiƙa.
FF Words ɗin nan irin waƙar da kai kanka za ka yi.
Eh, masu nan wato waƙoƙin batsa kenan.
Ka zo to masha Allah kai ma za ka yi waƙa wani ya ce mu gani ba za ka iya nuna mai ba.
Eh, gaskiya ne. Haƙiƙa haka ne wallahi.
In baka Islamic song ba, ba dole sai kana Islamic artist za ka iya faɗakarwa da mutane ba. A'a, za ka iya waƙar ka normal ɗan hip hop ne kai kuma ka kawo labarai wanda duk wanda ya ji ya san tunatarwa kake at your own level.
Haƙiƙa. Mm. Haƙiƙa gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shine kiran da nake wa matasa, dole mu tashi tsaye kuma mu san me muke yi.
Gaskiya ne.
Zaman banza ba na namiji ba ne. Hasali ma bacci ma ba na namiji ba ne.
Gaskiya ne. To godiya miki Son of Taj.
In dai kana so ka zama namiji. To ni ne da godiya.
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ya kuma ƙara buɗi.
Amin, amin. Amin, amin.
Mun gode sosai.
Thank you very much.
To masu kallon mu, kun ga hira yadda hira tamu ta kasance da baƙon namu na wannan makon. A kasance da shirin Matasa a 360. Mun gode.
Gaskiya ni zane ba wani abu ne ya bani sha'awa da shi ba sai illa irin gasar da ake zuwa ana yi na yara haka matasa. Shine nake sha'awar abun nan, nake burin cewa nima in ganni a ciki.
To masu kallon mu, kun ga yadda hirar tamu ta kasance da mawaƙin wannan satin da kuma fatan gwagwarmayar da ya yi a cikin wai akan hanya ne ko kuma a cikin hanya ne?
Daga kan hanya har ciki.
Ok, to na ganin cewa ya cimma burinsa na zama mawaƙi, ya nishaɗantar da ku.
Ya kuma ƙarfafa ma na baya gwiwa ba?
Yanzu ya eh gaskiya, saboda kin san ana neman ƙarfin gwiwa.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma za mu je ga Hafsatu yake gaya mana ko?
Fanninmu na kundin rayuwar matasa, inda muke hasko muku matasa masu fasaha, masu basira, waɗanda suka yi fice a fannoni daban-daban don su zama ababen koyi ga sauran matasa.
To gaskiya ina fata dai in kuka kalla za ku yi koyi da abin da suke yi.
Ku kasance tare da mu.
Gaskiya ni zane ba wani abu ne ya bani sha'awa da shi ba sai illa irin gasar da ake zuwa ana yi na yara haka matasa. Shine nake sha'awar abun nan, nake burin cewa ni ma in ganni a ciki. So tun da na taso dama ina da son abun a zuciyata. Sai na haɗu da wani a makarantar mu firamare haka. Yana ɗan yi dai da na gan shi na ce da Allah zai iya koya mun zane, ya ce ba matsala. Shine na ringa zuwa wajen shi haka yana ɗan kokkoya mun har sai in ce ma bana riƙe karatu kamar yadda nake riƙe zane lokacin. Haka haka ina zuwa gurin shi dai ina koyan zanen har na zo na iya shi kuma ya bar harkar aikin. Ya bar harkar zanen. Sai ni na zo nake yi. Da nake yin irin nashi kwata-kwata gabaki ɗaya duk abin da na samu in gani cewa na sayi kayan materials ɗin zanen haka. Da nake siyan irin waƴannan, ni wancan kwata-kwata ma ya bar harkar zanen baya yi, ba sosai yake yi ba. Sai na rabu da shi haka. Nake zuwa gurin artist da dama suna ban ideas akan abin da nake yi. Gaskiya dai ni ba komai ne yake burge ni a zane ba in ga na ƙirƙiri nawa, sabida ina so in ga cewa ni ma na yi ƙoƙari na ƙirƙiri nawa ko kuma in samu idea wani in haɗa da tawa. Kin ga zai bani different ideas. Sai in ga in na haɗa da nawa is good. Za ki ga abin ya tafi normal. Shine nake yin irin wannan duk mutane in sun zo sai su kalli nawa su kalli na wancan. Sun ga ganin ai da bambanci bayan na ɗauki idea wannan na ɗaura cikin tawa. Gaskiya na kai shekara 10 ina zane. Sabida na shiga makaranta tun on six na shiga. Na shiga makaranta nan na fara a firamare tukuna na zo sakandare ma nan na fara. Da nake yin science and technical na yi jarabawa Allah bai bani sa'a ba. So amma ban damu da wannan ba, na ci gaba da yi. Ina ci gaba da yi shi kenan. Babana ya ringa kai ni wajen artist da dama dai ina koyan abubuwansu. Idan na ga har na je wajen wani maigidana ana ce mai Haske. So shi ba sosai yake zane ba haka. Har ya koya mun zane yadda ake yi da fentin haka. Sabida yawancin artist ba su cika yi da fenti ba. Ni har na saba da haka nake yin da fenti. In nayi abin za ki ga ya fita clean kamar oil kala. Haka na samu na iya wannan. Na zo wajen wani Muktar. Nan ma na yi ɗan koyi zanen a gurin shi, shi ana ce mai Muktar ɗan Hausa Art Gallery kenan. Na je shagon shi. A gallery farko muka fara haɗuwa da shi saboda babana ya kai ni wajen wata Hajiya Katime. To wannan ita take supporting ɗina a zane har muka zo nan na koma Ƙaraye. Ina Tarauni na yi transfer na koma Ƙaraye har muka je Lagos competition. Allah ya kawo hatsari a nan. Mun je mun yi winning sai Allah ya ikonsa a dawowa. Muka yi hatsari har mutum bakwai suka mutu, mu bakwai ne muka rayu. Shine aka zo da mu nan Kano a jirgi. Shine abun fa da yake abun nan ɗina a zane. To a gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama. Yawancin artist in naje gurin shi ba kowanne ne yake nuna mun abin da ya kamata ba. Gaskiya nasara ina samun nasara a zane saboda in dai na shiga zane kowane competition ne dai na shiga ina samun nasara sosai. Gaskiya na yi gasa kamar guda biyu, da ta Lagos inda muka je Lagos muka yi, da na nan Kano competition na Big Biro wanda suka ɗau nauyin mu muka yi a nan Kano kenan. So gaskiya irin wannan rashin mai da kai ne akan abun, da rashin samun kuɗi akan abun, da rashin haƙuri. So gaskiya shi zane yana da wani abu wanda idan ka tsaya ka nutsu, ka yi haƙuri da abun da Allah ya ba ka yau ya ba ka gobe, za ka ci nasara. Ko ba ka ci nasara akan zane ba, in dai za ka riga samun kuɗi kana ba abun value, Za ka ga Allah ya taimake ka. Gaskiya matsalolin da masu zane suke fuskanta kamar dai portrait haka, zanen mutum haka. So yawanci ana cewa ba kyau. Yawanci wani wajen a ce sculpture haka na mutum, a haɗa mutum mutumi kamar gunki. So kin ga wannan ya ba da inuwa shine babu kyau. So amma waƴansu in aka ce musu in suka ji rumors sun cewa na mutum babu kyau. Amma a ƙa'ida na mutum in dai za ka yi sai ka karanci na mutum. To so in ka daina irin wannan portrait ɗin zanen mutum da akwai matsala gaskiya. Gaskiya ni dai zane na, na fi fito da abu raɗau sosai. Su kuma sauran wanda suka je suka karanta komai nasu rules and regulation ne suke bi abun step by step. Su nasu za ki ga suna fito da abu ne dishi dishi ba kamar yadda mu za mu fito da shi raɗau ba. Mu kuma so kalar da ta dace da kalar da bata dace ba ki ga wani artist ɗin ya ɗauko ya sa. To da na je na koya a gurin wanda ba su yi ba da wanda suka yi na ga da akwai different. Haka na haɗa ideas ɗin guri ɗaya. So da akwai wani Salisu a Tinshama. Shi ma nan School of Technology ya je karatun art ɗin. So da na zo wajen shi sai ya ga abin nawa haka ne, shi ma sai ya ringa nuna min yadda zai ringa yi. Har na zo na iya yanda yake in na ga cikin artist sai su ringa mamaki na. To wannan ba komai ba ne ya sa sai nutsuwa da mai da hankali akan abun. To gaskiya dai babana yana ba ni abun nan akan zane value. Yana ba ni muhimmanci akan abun da nake yi. Kuma kullum yana ƙoƙarin ya ga ya ɗaura ni hanyar cewa da zan bi nima wa'insu artist ɗin da wani abu nan gaba a rayuwata. So kin gani duk wani abu na zane kuma babana yana yunƙurin ya ga ya siyo min irin shi ina yin try amfani da shi haka, ina yin using da shi. Gaskiya ni dai babban burina shine a ce artist kamar na Kano, especially na Kano, an ba su value akan abin da suke sabida ba kowa ne a nan Kano yake ɗaukan zane da muhimmanci ba fiye da can kudu. Kin ga mu a nan bai fi kai zane a ɗauki 500, 1,000, 3,000 haka a baka ba. A ka yi wutan duniya artist a ɗauki 250,000 a baka artist duk fentin ɗin da za ka yi. Duk iya fentin ɗin da ka ɓata kwanaki kana yin wannan. To iya fa abin da za a iya baka a nan Kano kenan. Gaskiya ban taɓa haɗuwa da artist ɗin da ya ce ya karɓi kuɗi sama da 100,000 da wani abu ba akan zane ba. Gaskiya ban taɓa haɗuwa da irin waɗannan ba. So kin gani mu nan Kano ba fiye ɗaukan abun da muhimmanci ba ko kuma ana ganin artist a banza. Gaskiya shi dai muhimmancin zane ba wani abu ne. Talent ne da Allah yake ba wa mutum. Ba kowa ne zai iya wannan ba. So idan ka zana mutum da hoto, kin ga hoto shi shaf shaf za a ɗauka a baka. So kuma shi zane talent ne Allah zai ba wa mutum basira akan wannan abun ya tsaya ya nutsu yayi abu mai kyau. To kin ga wannan yana da muhimmanci sosai. Shi yasa za ki ga mutane yawanci suna son zane saboda abun mamaki ne ɗan adam ya ɗauki wani abu mai suna fensir ko gawayi ko dai wani abu dai haka. Da komai ma artist yana iya yin zane, da komai ma mai zane yana iya jujjuya shi ya zane da shi. To shi ne abin da yake ba wanda bai iya ba mamaki. Da shi ma karan kansa mai zanen. Gaskiya ni dai babban mai zanen da nake so in zama kamar shi shine wani ana ce mai Sani Zango. Yana koyarwa a nan Bichi, School of Technology nan Bichi. Yana koyarwa. So shi ne babban artist sai yawancin waɗansu artist ɗin za su ce kaf Kano. Kin ga wannan ma da ke karanta yayi shi ma Allah ya ba shi amma tsoho ne sosai. To gaskiya ni artist ɗin da ya fi burge ni shine wannan. Gaskiya ina da burin cewa in ga na yi zanuka wanda ya fi na kowa kyau, wanda ban taɓa ganin irin shi ba. So in na zauna na yi tunani, na nutsu sai in yi zane wanda ni karan kaina yana tsaya ina mamaki. Amma duk mamakin da zan yi na 'yan mintuna ne. Za ki ga ya fita daga kaina. Ni haka nake in na yi zane na. Gaskiya abin da zan iya cewa da matasa shine su ringa riƙe sana'a da muhimmanci ko ma ba zane ba. Ka ringa riƙe da abin da Allah ya baka da muhimmanci saboda wannan abin da Allah ya baka shine zai ciyar da kai nan gaba wataƙila ma har ka zo ka sami iyali da abun nan gaba. Saboda sana'a tana da muhimmanci da kai ta yawo kana zaman banza haka tana da muhimmanci sosai. Abin da zan ce ga matasa kenan.
Tasirin jin rediyo ga matasa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kusan in ma ba a ce dole ba ne ba sauraron rediyo a yanzu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan an ilmantu da abin da aka kalla. Yanzu kuma za mu ɗora da fanninmu na ra'ayoyin matasa.
Yauwa, wato tasirin radiyo a rayuwar matasa.
A yadda ka faɗa za a gane kuwa?
Eh, ai a Hausance na faɗe shi, radiyo.
Radiyo.
Eh. Akwai inda ake kiran television ma ko Talabijin.
Talabijin. To masu kallon mu, yanda muke ba matasa damar faɗin nasu ra'ayoyin game da irin abubuwan da suka shafi zamantakewa na yau da kullum.
To, ku biyo mu. Na dai ƙara faɗan to ɗin. Ku biyo mu to. To, ku biyo mu.
Salamu alaikum. Sunana Musbahu Shehu Abubakar. Ina zaune a unguwar Ciranci nan kan hanyar zuwa Fanshekara. To, kamar yadda ka yi wannan tambayar, tasirin jin rediyo ga matasa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kusan in ma ba a ce dole ba ne ba sauraron rediyo a yanzu, saboda akwai abubuwa da yawa da ake amfanuwa da shi, ake ilmantuwa da shi, ake faɗaka da shi. Saboda gaba ɗaya yanzu ma kusan yanzu in ka duba za a ga tasirin da rediyo take da shi a duniya kusan ya ma fi kowanne. Saboda yanzu ta kafafen yaɗa labarai ne, kamar yadda na gaya ma a baya, ake ilmantuwa, ake wa'azantuwa, sannan ake samun nishaɗi ta wayannan kafafen yaɗa labarai. So za mu iya cewa yanzu sauraron rediyo yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda na gaya ma kusan in ma bai zama dole ba.
A jin rediyo yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ko in ce mutumin arewacin Najeriya, saboda yakan zame mana, ya ma zama farilla a cikin al'umma ya zamana kana sauraron rediyo. Domin a yanzu harkar jarida, ba mu da jaridar da take fitowa daily ta Hausa a kullum, sai dai a sati. Sannan an ce za a siya a sati kuma kuɗin yana da yawa, ya kai guda ɗaya ₦150, amma rediyo batir za ka sa ko ka jona wuta kawai ka ji. Kuma ana faɗakar da mutane ta kowane ɓangare na rayuwa. In karatu kake buƙata ana yi, ana ilmantuwa ta rediyo. Idan sana'a ne za ka tallata kayanka ta rediyo. Ko me duk abin da ya shafe ka a rayuwa ta hanyar rediyo za ka iya gabatar da saƙonka.
Ya kamata, ko in ce yana da kyau a ce matasanmu, musamman matasa ma gaskiya, saboda su ne rayuwar take tafiya a kansu yanzu. Yana da kyau a ce suna sauraron kafafen yaɗa labarai kamar su rediyo, su talabijin, su harkar social media ɗin nan, duk yana da muhimmanci sosai wajen participating cikin irin waɗannan abubuwan. Saboda kamar yadda na faɗa, ana samun ilmantuwa da abun nan, da nishaɗi da kuma wa'azantuwa ta kafafen waɗannan yaɗa labarai.
A ƙwarai da gaske yana da tasiri a cikin rayuwar matasa. In muka ɗau harkar siyasa, za ka ga yanzu zai wuya ka ji an ce an yanki wane ko an sari wane ko an haura gidan shi. Idan ka faɗi abu, mutum zai je ya mayar ma da martani da baki ne kawai. Siyasa ta zama a iya rediyo ma kusan ake yin ta, sai lokacin zaɓe ne za a fita a dangwala ƙuri'a.
Gaskiya tasirin rediyo ga matasa abu ne mai matuƙar muhimmanci, duk da dai yanzu zuwan waya, wayar hannu ya zo da abubuwa wanda ya ɗauke wa mutane da yawa daga ciki. Tunda misali yanzu abubuwan da da za ka ji a rediyo, yanzu duka in ka buɗe a wayarka za ka gan shi, za ka karanta kuma za ka fahimci abin da kake so ka gane a ciki. Sannan kamar irin abubuwa wanda da sai ka saurari rediyo za ka ji shi, yanzu in sha Allah in dai kana da waya ko a social network ɗin nan za ka ga ana ta turo su da sauran labarurruka da za ka buɗe ka karanta wanda zai ƙarar da kai ta wajen ka fahimci wasu abubuwa wanda da ba ka sani ba.
Tarihin ko tasirin rediyo ga matasa gaskiya yana da tasiri sosai, kuma abu ne wanda yana taimakawa ta fannoni daban-daban. Misali, abu ne da yake faɗakarwa, tana faɗakarwa, sannan kuma tana nishaɗantar da mu, tana ilmantar da mu. So gaskiya yana tasiri da yawa. Aka ce za a bayyana tasirin abubuwa ne da yawa wanda gaskiya muna amfanuwa da shi, ba matasa ba, har da tsofaffi da yara, za ki ga kowa yana saurara saboda abu ne da ake amfani da shi ta fannoni daban-daban.
Eh to, gaskiya rediyo tana tasiri sosai. Ni kaina tana yi mini tasiri, amma Ban cika samun lokaci na kunna ta ina jin ta ba saboda waya da take hannuna. Amma sometimes idan na wuce ko ina mota haka ana sakawa, ina jin shirye-shirye da suke mana amfani musamman ta ɓangaren karatu. Haka idan suna ana bayani in za a yi wani abu ko daga governmental ko non-governmental ma a ɓangaren education saka. Gaskiya ina ƙaruwa sosai da abubuwan nan, ko registration in za a fara ina jin shi ta gidan rediyo ko wani abu dai daga ɓangaren karatu.
Eh, gaskiya na samu canji da yawa saboda zan samu labarai haka ta hanyar rediyo wanda ban san da shi ba. Dalilin jin wannan labaran sai ki ga na ilmantu ko na faɗakantu cewa ga abin da yake faruwa. Wani zubin ma abu ne yana faruwa a lokacin ka tashi ka je ka gani. So sai in tashi in je in gani, kin ga na amfana kuma ya wayar da ni, na san abin da yake tafiya. So abubuwa ne da yake sanar da mutane abubuwa da yawa. So abun akwai alfanu sosai.
Wannan shirye-shirye da ake yi akan matasa yana da tasiri sosai domin yana nuna musu akan cewar su bi hanya ta gaskiya, kar su yadda su dinga yin shaye-shaye ko wasu abubuwa da ba shi da kyau. Sannan kuma su koma makaranta domin me? Domin a samu ingantattun shugabanni a rayuwa.
To masu kallon mu, ra'ayoyin matasan kenan na wannan satin, da fatan kun gane abin da suka faɗa akan ra'ayinsu na kan radiyo ko?
Na'am, kuma ko duka masu kallon mu za su iya ci gaba da turo nasu ra'ayoyin akan shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook inda muke tura tambayoyinmu.
Eh, yauwa, da kuma Twitter.
Na'am, da kuma Instagram.
Eh, kuma za ku iya kallon Arewa 24 a GoTV channel 101.
Da kuma DSTV channel 261.
Kuma ga godiyanmu ta musamman, eh, yauwa, na YouTube, kuma su san da sanin cewa suna a ranmu kuma ban manta da su ba.
Jinjina babba ga masu kallon mu. Suna kuma ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen ganin mun ci gaba da kawo musu shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Wai kin san ko mun kai nawa yanzu?
Ai, ba na iya faɗan ma adadin.
Masu kallon mu sun kai? Kai! Gaskiya muna da yawa.
Gaskiya ne.
Kusan fa miliyan 10 fa.
Haba dai.
Wallahi.
Dama na kuɗi ne ko?
Wallahi. Wallahi nake gaya miki.
To masu kallon mu, jinjina gare ku, sai kuma in ce sai wani makon a shirin matasa a 360 inda muke ƙara jinjina wa waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku a halin yanzu.
Eh, kuma muna da sabon wanda yake ɗaga mana mic. Ba zan faɗi sunan.
Gashi nan sai zufa yake yi.
Wallahi sai maiƙo yake. Ina gaya muku. Amma shi ma dai yayi ƙoƙari gaskiya.
To masu kallon mu, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu.
So to ku ci gaba da kallon mu matasa a 360. Alright. Hey, masu kallon mu barkar ku da sake Alright. Masu kallon mu
I don't know how to speak.
yanzu kuma.
To masu kallon mu yanzu kuma za mu To masu kallon ku kasance tare da mu yayin da za mu
You are supposed to put this behind the scene.
Masu kallon ku kasance tare da mu yayin da za mu kawo muku dandalin matasa na wannan mako.
Kuma ku tsaya ku ji phone ɗin wani yana ringing.
Hashoyo.
You're the one bringing us back, oh, madam. Be very careful. Do you know who I am? Look at my face. I'm very serious.
Da gaske.
Da gaske mana. Ndawa, remove the headphones so that you can hear him clearly. Remove the headphones so that you can hear him clearly. To ba za ku mana boom mic ɗin ma mu riƙe ba haka stylish ne kawai zan riƙe shi hakan sai a sati. You are the person that bringing back us now. Sorry for that English. Bring us back.
Seriously.
No, you have to use your IQ. Okay.
To masu kallon mu bar.
Na ba da wannan fuskar na daidai. Ga mai daga boom mic ɗin nan.
Za ku yi na Dina da Nasiru.
Da Allah ka ɗauke.
The producer of this program is the one booming the stick this time around.
Amma ka ɗauke shi?
Oh my God.
Da na kuna sa abin nan ƙarshe. Eh, da na kuna sa. Eh, shi kenan za a gan kenan.
Kuma da fatan na ɗan shafa foda, ina fata foda ban yawa.
A kai kyau a kama iska in ba so kake ka.
Na yi kyau ba? Allah selfie mata.
To, minti 10 ne da mu.